To Sadiq, ka kiyaye abubuwan da na faɗa maka don ba na so ɗana ya fuskanci matsala a tare da kai.
Zan yi iya bakin ƙoƙari na, Allah yarda.
Very good. Faisal, ne yanzu zan zo in koma gida ko?
Okay.
Sai ka je zai ci gaba da koya maka karatu kamar yadda ya kamata.
Okay, A ina ka kwana to kenan?
I will really miss you.
A nan na kwana.
A waje?
Eh, ina kake son yin kwana? Ni da an yi min juyin mulki da gidana. Ka je ka kawo min yaro ya zo ya haye min kan gado.
Kun tallaka kullum kai in ka zo baka da wani zance sai in yi haƙuri, in yi haƙuri. Baka da wata kalma sai in yi haƙuri. Kun ƙi ku yi abin da ya kamata, kuna can kuna abin da kuka ga dama, ni kun banna. Hamza, ni kaɗai na san abin da nake ji nake gani a gidan nan.
Gaskiya akwai shawara da nake so in baku, kuma na san cewa za ta yi muku amfani idan kun yi amfani da ita ba. Ya kamata a ce kun nemi sana'a yadda za ku ringa juya kuɗi yana zama kuɗi. Wannan sana'ar da kuke a ciki, in ya so duk abin da kuka samu sai ku ɗauko sai ku kawo kotu. Ita kuma kotu sai ta yi amfani da wannan sai ta ke biyan mutane hakkinsu. Ina ganin shine hanyar da za ku samu sauƙi. Shawara ce fa amma.